Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Da farko dai za dai ku yadda hankalin wasu 'yan siyasan ƙasar ta Najeriya ya gagarumin matuƙar tashi a yunkurin ƙarasa baraji Kandaji Dam da gwamnatin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani suke ƙoƙarin yi a jamhuriyar Nijar, wanda dai tabbas idan aka ƙarasa wannan dam ɗin, hakan ba ƙaramin ƙara kawo ci gaba zai a jamhuriyar Nijar ba, yayin da Nijar za ta tsaya da ƙafafunta a gurin samar da wutar lantarki har ta ba wasu ƙasashe, kuma kazalika kamfanoni da dama za su shigo Nijar domin buɗe kamfanonuwa, domin duk garin da take da ruwa da kuma wuta, to fa tabbas kamfanonuwa sun samu gindin zama. To fa jamhuriyar Nijar akwai ruwa, sai dai kuma babu gamsasshiyar wutar lantarki, wanda hakan ne kuma ake yunƙurin ƙarasa aikin baraji Kandaji Dam, wanda Nijar ɗin za ta iya tsayawa da ƙafafunta a fagen wutar lantarki. Sai dai kuma ƙasar ta Najeriya tana ganin fa tabbas idan Nijar ta gama aikin wannan dam, to fa tabbas za ta iya ba wutar Najeriya matsala, domin da wannan ruwan ƙasar ta Nijar Najeriya take takama domin samar da wutar lantarki. Haka kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin wasu rahotanni kai tsaye daga ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai irin halin kunci da kuma irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar ta Nijar dai tana yunƙurin jefa ƙasar ta Najeriya a fannin wutar lantarki a cikin tangal-tangal, yayin da dai matuƙar idan Nijar ta ci gaba da aikin baraji Kandaji Dam ɗinta domin samar da isasshen wutar lantarki a ƙasar tata, to fa tabbas ƙasar ta Najeriya a fannin wutar lantarki za ta iya fuskantar matsala, domin Kainji Dam da ƙasar ta Najeriya take takama da shi wurin samar da wutar lantarki ya take baiwa Nijar ɗin, ruwan ne da yake kwararowa daga jamhuriyar Nijar, wanda aka zauna tun kakanni da iyaye aka zauna akan cewa a bar ruwan kwararo daga Nijar, Najeriya ta gina dam ta samar da wutar lantarkin da za ta ba wa Nijar. Kuma duk da haka dai Nijar tana biyan maƙudan kuɗaɗe, amma kuma duk da hakan bai sa Bola Ahmed Tinubu ya duba ba wurin datse musu wutar lantarki da kuma jefa su a duhu. A halin yanzu dai Nijar ta fusata kuma ta ce za ta tsaya da kafafunta, za ta daina dogara da wutar lantarkin Najeriya. Sai dai kuma wasu daga cikin 'yan siyasan fa suna ganin cewa fa tabbas matuƙar idan ba shiga an fita ba kuma an yi zama akan kada Nijar ta karasa wannan aikin dam, to fa tabbas Najeriya za ta iya shiga cikin tangal-tangal. Ga dai kaɗan daga cikin yadda aka tattauna da wani ɗan siyasa da ƙasar ta Najeriya.
Abinda sanatocin Najeriya ke gayi akan Nijar.
Yi magana kan Nijar, a yanzu mun samu labari kan cewa hukumar Nijar ta yi bayani tana neman kuɗi za ta yi dam. Idan ta yi wannan dam ɗin, to magana Kainji dam ta ƙare. Kaga wancan faɗa da aka yi da ba ma so a yi, har muka je aka yi ta cece kuce, wannan abubuwan da muka ɗauka da ECOWAS ta ɗauka zai kawo mana koma baya na tattalin arziki da kuma fahimtar juna da mu da Nijar. Idan suka yi wancan dam ɗin, dama ga Chad, yadda kaga an yi Chad ya zama ba abin da za a iya yi, haka suke so su mai da Kainji in suka yi wannan dam ɗin. Daman kuma yarjejeniya ce tsakanin Najeriya da Nijar, ba za mu yi wannan dam ɗin ba, za mu bar ruwa ya kwalalo, amma kuma za ku ba mu wuta. Kaga mun toshe wutar nan ba sa samu. To dole su ɗau matakai. To mu abin da muke ƙoƙarin yi kafin a yi abin, mu shiga ciki mu ba da shawara domin a san mafita kan wannan.
To kamar yanzu ka yi maganar Mambila, so kuke kenan a farfado da aikin a samar da wutar?
An ɓadda kuɗi kusan over 1 billion US dollars akan maganar Mambila, kuma kun yi rahoto
Tabbas dai ita dai baraji Kandaji Dam idan aka samu nasarar kammala aikinta a jamhuriyar Nijar, to tabbas Najeriya dai a fannin wutar lantarki sai dai ita ma ta samu wa kanta wata mafita. Don fa tabbas idan Nijar ta ƙarasa wannan aiki, za ta fara samar da wutar lantarki a ƙasar ta Nijar, kuma hatta wasu ƙasashe ma za su iya samu. Kuma tabbas hakan ba ƙaramin babban nasara ba ne ga Nijar, sannan kuma ƙin ƙarasa aikin dam ɗin ba ƙaramin babban barazana ba ne ga wutar lantarkin Nijar. Shin masu sauraro, kuna ganin kawai a ƙarasa aikin baraji Kandaji Dam domin samar da wutar lantarki a ƙasar ta Nijar, ko kuma a kuna ganin a tausaya a ƙasar ta Najeriya tunda suna ba wa Nijar ɗin wuta, kada a ci gaba da aikin? A wannan gaba ma dai za dai mu so da mu ji naku ra'ayoyin. Masu dai kuma tabbas ƙarasa baraji Kandaji Dam hakan zai ƙara sa wa Nijar ɗin wani gagarumin ci gaba a ƙasashen duniya, domin dai kamfanonuwa da dama za su zo Nijar su ci gaba da Buɗe kamfanonuwa, domin kamfanonuwa sun fi aiki ne gurin da akwai ruwa, kuma kazalika sun fi aiki ne gurin da akwai wuta. Domin ko ita karan kanta ƙasar ta Najeriya, idan kai duba da duk wasu manya-manyan kamfanoni da suke ƙasar ta Najeriya, suna nan a kudancin ƙasar ne, saboda can kudancin ƙasar akwai isasshiyar wutar lantarki, kuma kazalika akwai isasshiyar wuta. To idan Nijar suka samu nasarar ƙarasa wannan aiki nasu, hakan zai ba da damar ci gaba, kuma kazalika ƙasar za ta zauna cikin haske da wutar lantarki nata na gashin kanta, ba tare da wata ƙasa tana mata barazanar datse mata wutar lantarki ba, kamar yadda ƙasar ta Najeriya ta yi musu tun lokacin da aka kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar. Tabbas dai al'ummar Nijar da dama dai suna goyon bayan wannan aiki na Baraji Kandaji Dam, sai dai kuma wasu 'yan Najeriya da dama sun nuna ba sa goyon baya, wasu kuma 'yan Najeriya suna goyon baya kan cewa duk abin da Nijar ta yi, Nijar ba ta da laifi domin Najeriya ce ta soma. Ta ya za a ce cewa abin da aka yarjejeniya tun kakanni da iyaye za a samar da wuta, kuma kazalika ba za a gina dam a Nijar ba, za a gina Kainji Dam a Najeriya, kuma ruwan da yake fitowa da ne kwararowa daga ƙasar ta jamhuriyar Nijar? Amma kuma duk da irin wannan yarjejeniya da kuma irin maƙudan kuɗaɗe da Nijar ɗin take biyan Najeriya, hakan bai sa an ɗaga mata ƙafa ba gurin datse mata wutar lantarki kawai saboda an yi juyin mulki. Yasa da dama dai suke ganin tabbas idan Nijar ta aikata hakan ta yi daidai, kuma hakan shi ne ke ƙara nuna kan cewa tabbas sun fara samun 'yanci da kuma tsayawa da ƙafafunsu. Idan kuma muka koma can ƙasar ta Najeriya, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka. A jihar Zamfara da 'yan bindiga sun sace mata da kuma ƙananan yara. Al'ummar garin Gidan Zuma na ƙaramar hukumar Bungudu da ke jihar Zamfara a ƙasar ta Najeriya da ke arewa maso yammacin Najeriya sun shaidawa gidan jaridar BBC Hausa cewa 'yan bindiga sun je bisa mashina kusan 250, inda suka fara kashe mutum biyar a kusa da garin Tare, da kashe mutum shida a garin Gidan Zuma, da yin garkuwa da mata 20 da ƙananan yara. Rahotanni sun ce maharan sun kai hari ne a ranar Asabar da Lahadi, wanda hakan ya jefa al'ummar yankin cikin fargaba da rashin sanin abin da zai je ya dawo. Mutanen yankin sun ce suna cikin halin ƙaƙani-ka'i saboda kowane lokaci maharan ka iya sake afka musu, kuma ko da jami'an tsaro suka isa domin kai ɗauki, maharan sun tafi. Wani magidanci da 'yan bindiga suka tafi da matarsa da yaron da take goye ya ce har cikin gida suka shiga suka tasa ƙyarta zuwa gaba. Yaro baka san halin da yake ciki ba, balantana ita uwar shi, ga yanayi na azumi, ga zafin rana, shine tashin hankalin da muke ciki. Shi ma wani da aka kashe ɗan uwan shi tilo ɗaya da ya rage masa a duniya ya bayyana yadda ya ji da lamarin. Ya ce an harbi ɗan uwana wanda yana cikin masu fita zagayen unguwa cikin dare domin samar da tsaro, kuma kafin in ji Allah ya yi masa cikawa. Sai dai gidan jaridar BBC Hausa ta yi ƙoƙarin jin ta bakin rundunar 'yan sandan jihar Zamfara, sai dai kakakin rundunar bai amsa kiran wakilanmu da aka yi masa ba, kuma kazalika bai ba da amsar saƙon da aka tura masa ta message ba. Jihar Zamfara dai na ɗaya daga cikin jihohin da matsalar tsaro ta fi ƙamari a faɗin Najeriya, inda ɓarayin daji ke afkawa garuruwa da ƙauyuka da kashe mutane da satar wasu domin neman kuɗin fansa, ga kuma sacewa ko ƙwace amfanin gonar da manoma suka shuka. Sai dai gwamnatin jihar da ta tarayya da jami'an tsaro na cewa suna bakin ƙoƙari domin magance matsalar tsaro. A wasu lokutan ma jami'an tsaro kan sanar da nasarar kashe wasu daga cikin 'yan bindiga. A baya-bayan nan gwamnatin gwamna Dauda Lawal Dare ta ƙaddamar da rundunar 'yan sa-kai da ta yi wa laƙabi da Askarawan Zamfara domin taimakawa jami'an tsaro wurin magance irin matsalolin abubuwan da ke faruwa. Sai dai fa tabbas a cikin wannan shekara ta shekara ta 2023 ko shekara ta 2024 da kuma wannan wata uku da muke cikin na Maris, 'yan bindiga ba ƙaramin ta'asa suka yi ba, domin an ƙiyasta a iya arewacin ƙasar ta Najeriya 'yan bindiga sun sace mutane da kashe mutane aƙalla sama da mutum 500 da 'yan ɗori a cikin kwanaki 25 kacal da 'yan bindiga suke ci gaba da aikata irin munanan ta'asa akan al'umma. Tabbas fa mulkin Tinubu ma tana tangal-tangal, ga ƙuncin rayuwa da al'umma ke ciki, ga kuma taɓarɓarewar tsaro, ga kuma matsalar taɓarɓarewar tattalin arziki, ga komai kusan komai dai ƙara komawa baya yake. Har yanzu dai an ƙi a fara seto abubuwan ƙasar ta yadda ƙasar za ta koma kan turba daidai, yayin da 'yan ƙasar da dama suka fara kira ina ma ƙasar ta koma can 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 baya lokacin tsohon shugaban ƙasa wato Alhaji Umaru Musa 'Yar'adua.